Muhammadu Waziri, chairman na 'yan kifi daga nan Enugu.
Sunan kasuwa?
Sunan kasuwar mu Obete New Market Akwata, shine sunan kasuwar namu.
Takaitaccen tarihin kasuwar da ma kanka a matsayin ka na ciyaman, ta aka samu wannan?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya nan kasuwan da muke ciki, mahaifina shi ya karɓo kasuwan nan inda muke yanzu tun 1981. Mahaifina shi ya karɓo kasuwan daga hannun gwamnati a matsayin kamfanin shi. Shi da kansa ya rarraba ma jama'a, ya ba kowa. Bayan mahaifinmu shi yake riƙe da shugaban kasuwa, sai Allah ya ɗauransa. Akwai yaron aikinsa da yake karkashinsa, shi ya riƙe gurin, shi kuma ya koma da Allah, shi ma Allah ya ɗauransa. Sai wana wanda yake sama da ni, shi ya riƙe kasuwan, shi ma Allah ya ɗauransa. Shi na abu kuma ya juyo kaina yanzu. A yanzu ni nake riƙe da kasuwa.
Da ka tsinci kanka a wannan matsayi, wani irin farin ciki ko kuma wani ƙoƙari ka yi wajen ganin ka kyautata wannan kasuwanci?
Eh to, shi kamar shi mulki Allah ne ke bayarwa. Jama'an kasuwan, ka san a gidanmu ma kusan ni ne ma dan autan gidanmu. Na akwai yayuna wajen mutum bakwai a gabana, amma jama'a mai gidan suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan harkan da ya shafi jama'a ni ne na cancanta da riƙe wannan. Shine jama'a kuma suka amince, suka amince.
Ga kasuwar ku ana hada-hadar kifi. Ko za a gaya mana wani irin nau'in kifi ake sayarwa daga wannan kasuwa?
Shi kifi kala-kala ne. Ina gani zan iya ce ma kifi kala-kala har ya kai guda shida ko bakwai a nan ne. Kaga a cikin nau'in kifi akwai tarwada, akwai kuma bargi, akwai karfasa, akwai yauni, wanda duk dai ga su nan dai. Akwai bariya kuma akwai dubu.
Kuma a wannan ɓangaren
Na?
Kowanne kuka fi ƙarfi?
Eh to, mu muka fi ƙarfi da karfasan da tarwada da yauni kuma da bargi, har da bari har gari ma duka ne. Duk abin da ya shafi kifi da nan kasuwan ba, har garin kifin ma duk suna tafiya, alhamdulillah.
Aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya?
A nan ƙungiya? Eh to, a yanzu ne muna da mutum da ya kai irin 4,000 ma a nan kasuwa, da mu 'yan arewan da kabilu waɗanda ne muke sana'a nan da akalla ne zai kai mutum 4,000.
Wani kira kake da shi wa waɗannan al'umma?
To, al'ummar namu? Eh to, kiran da nake ma al'ummar mu dai a zauna lafiya. Shi duk inda ba zaman lafiya ba ci gaba. Shi ne kiran da nake, kuma abin da muke cikin kenan. Kuma abokan zaman mu kamar 'yan gari, gaskiya ba mu da wani matsala komai. Dan duk wani hukuncin da mu ma muka yanke musu, wallahi shi suke bi. Dan inda kuriyan inda muke zaune, gaskiya babu da matsala da kowa. Ko da ma wasu abubuwa suka taso, in mu shugabannin muka sa baki, za ka ga abin ya lafa.
Daga ina kuka kawo wannan kifayen?
Eh to, inda ake kawo kifayen gari uku ne. Ana kawo daga Maiduguri a Tashan Baga kenan. Ana kawo daga Adamawa a Jambutu Park. Kuma ana kawo daga Jigawa daga Hadejia.
Wannan kasuwa ta wannan, wani irin gurare kuke siyarwa da kifin ku wannan kasuwa?
Kamar
Adadin gurare nawa ne wannan, kamar adadin girman kasuwar taku? Ya wani gurare kuke feeding ake zuwa siyan wannan kifi?
Ko garuruka kenan?
Eh.
Eh to, tun daga Aba, Port Harcourt, Imo, Abakaliki, Anambra ma wani nauyi suna zuwa nan. Har ga Allah. Da wasu jihohi wajen fuɗun nan suna zuwa nan sayan kifi.
Za mu so ka tallata wannan kasuwa ko da wani zai
Wallahi, ni dai ina kwadaitar da jama'a.
Farko sunanka?
Sunana Kakamuru Waziri, shugaban 'yan kifi Enugu a nan Akwata. Gaskiya ni dai ina kwadaitar da jama'a mu, duk wanda yake da niyyar yin sana'a ya zo kasuwan nan. Gaskiya alhamdulillah zai zo. Duk mutumin da ya zo shigo kasuwan nan, in Allah ya yarda, shi da kanshi zai je ba mutane labari. Zai ce gaskiya ya zo gun arziki.
Saboda akwai kyakkyawan dangantaka tsakaninku da mazauna garin.
Akwai gaskiya, muna da kyakkyawan dangantaka da mazaunin nan gari. Da tsakanin mu ba mu da matsalan komai. Yanzu da ka gani, kai da kanka ka gani, ka gani walwala kowa yake yi, alhamdulillah, ba mu da wani damuwa.
Mai girma ciyaman, za mu so mu ji adireshin ka da lambar wayar ka, ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa.
Eh to, adres na ina cikin gari na Obe, amma kuma adres nan dai ba mu da wani adres a kasuwar na Obete New Market a Kwata. Kuma Lambar waya 080 38 18 08 24.
Lambar waya. Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma ciyaman na masu hada-hadar manyan kifi, ranka ya daɗe.